Dakta, barka da yamma.
Kama da warhaka.
To tashin farko bari mu fara da jin mahangar ƙwararru a ɓangaren tsaro. Ya kuka kalla waɗannan nau'i na hare-hare a kan jiragen ƙasa, ta la'akari da yadda salon ya canza a halin yanzu?
Wato abun tsoro ne kuma abun fargaba ne a matashin farko kenan. A na biyu, mutanen nan suna nuna cewa su a shirye suke kuma za su iya tunkara kuma su fuskanci koma wane ne, kuma a kowane irin yanayi, a kowane irin hali. Suna nuna cewa ba su da tsoro, ba sa shakka, kuma a kan abin da suke yi su sun shirya. Wannan abin da wannan yake nufi kenan, kuma barazana ce babba a irin yanayin da suke ɗauka da matakan da suke ɗauka da yadda suke kai hare-haren kanshi da lokacin da suke zaɓa domin kai harin da waɗanda suke kaiwa harin. Duka wani abu ne wanda suke abun dubawa ne kuma abun ban tsoro ne. Kowanne daga cikin matakin nan da na faɗa maka, idan ka dube shi a ɓangaren harkar da ta shafi tsaro na ƙasa da na al'umma ma kanta, yana da mataki-mataki da kuma ɓangarori, kuma yana da fassara iri daban-daban da za ka iya yi mashi. Kuma a fassarorin da za ka iya mashi, abu ne wanda shike mai firgitarwa ne, mai ban tsoro ne. Domin inda na farko dai mutanen nan sun san cewa akwai jami'an tsaro a cikin jirgin kanshi, suna sane da haka, kuma sun san cewa jami'an tsaron nan suna ɗauke da makamai da za su iya ɗaukan mataki idan an samu barazana. Amma duk da haka suka zo suka aiwatar da abin da suka aiwatar, kuma suka ci nasara akan abin da suka aiwatar. Kaga su gare su wani abin alfahari ne. Kuma ya zuwa yanzu babu wani bayanin da ya kawo cewa an samu koda ɗaya ne daga cikin su waɗannan maharan ya zuwa halin yanzu. Kaga shi ma wannan wani abun firgitarwa ne kuma abun tsoro ne. Duk da shike sun zo sun kawo harin ba tare da sun sanar ba, amma bisa ka'ida irin na harkar tsaro, ya kamata a ce kafin su aiwatar da wannan harin ana da bayanai na sirri na yunkurin su aiwatar da irin wannan harin, da kuma yanayin da suke so su aiwatar, inda suke so su kai, wani lokaci suke so su kai, suwa suke so su kaiwa, kuma wani irin tsari suke da shi na cin nasara, idan sun ci me suke so su yi bayanan. Duk wannan wasu bayanai ne da ya kamata a ce an same su, bayanan sirri, domin hana ma aukuwar abun, ba wai a bari sai ya auku sannan a zo ana neman menene mafita ba.
Dakta, ba tare na fashin ka ba, wani ya ce to tunda bayanai ne da kamar da kai bayani ya kamata a ce an tattara su, me ya sa ba a samu an tattara waɗannan
To, abubuwa guda biyu ko uku za su iya taka rawa a nan gurin. Na farko dai, ko su waɗanda ya kamata su yi wannan aikin ba sa yin aikin su yadda ya kamata a yi a su matakin ɗan adam kenan, ko kuma hukumomi a matakin hukuma ya kamata a ce ta tanadar da yanayin da za a yi aikin da kuma abin da za a yi aikin da ga waɗanda za su yi aikin, ba ta tanadar da waɗannan kayayyakin aikin ba. Da haka zai zama naƙasu ga waɗanda suke yin aikin, ko da suna son yin aikin, idan babu abin da za su yi amfani da shi wurin aiki domin aika sadar da labarai ko kuma nemo labarai ko neman bayanin na sirri ko shiga inda za su samu bayanan sirrin, kaga shi ma wannan naƙasu ne babba. Ko kuma duka biyun, ba tanadin aikin, su ma wanda suke son ya kamata su yi aikin ba su mai da hankali domin yin aikin ba. Duk waɗannan abubuwan za su iya zama dalilan da ya sa ba iya samun bayanan tsaro, bayanan sirri domin kare aukuwar abin kafin ya auku ba. Amma kar mu manta cewar waɗannan mutanen sun nuna alamu na cewa suna son su aiwatar da abubuwa wanda ba masu kyau ba ne, kuma ya kamata a ce an farga, an ɗauki mataki a kai. Na farko, sun taɓa kai irin wannan hare-hare a shi jirgin ƙasan a baya, kowa ya san wannan. Ya kamata a ce bisa ga wancan da suka yi, an fito da tsararraki da zai tabbatar da cewa hakan bai sake faruwa ba har yau tanadi a tarihin jirgin ƙasa a Najeriya, ba wai daga Abuja zuwa Kaduna ba, a'a, duka ƙasar gaba ɗaya. Bisa ga wancan harin da hare-haren da suka kai, ya kamata an ce an ɗau matakin da ba a bari ya sake aukuwa ba. Amma kaga matakin da aka ɗauka, sai aka ɗauki matakin wucin gadi, wanda da aka wuce wurin shikenan sai ma aka manta cewa an yi wancan ɗin, aka yi sake har ya ba su damar da suka aikata wannan a baya kenan. Nan ba da jimawa ba, a cikin satin da ya gabata, sun kai hari filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke nan Kaduna, wanda jami'an tsaro sun je sun yi ƙoƙarin tarwatsa su da sauransu. Wannan shi ma ya kamata a ce ya aika da saƙo Mai ƙarfi ga cewa to wancan abin da suka yi, suna iya kai hari ko ina ga kowa kuma a kowane lokaci. Ya kamata a ce su shugabanni da masu aikin tsaro an zauna, an baza abin a faifai, an dubi abin, an tattauna, an dubi ina ne za su iya kai yiwuwar kai hari na gaba. Idan sun kai, wace iri illa za su yi? Wani irin shiri ake tunanin za su yi? Wani irin shiri ya kamata a ce an yi musu domin hana su kaiwa? Duk wannan kaga ba a yi shi ba. Shi ya ba su daman da bayan nan ma suka kai wani harin, kafin kuma suka zo suka yi wannan din, har suka ci irin nasarar da suka ci, domin su a gare su nasara sai suka ci, kuma ga jami'an tsaron gwamnati wannan na kasu ne babba.
Dakta, wasu na magana cewa shin jihar Kaduna ba jiha ce da ke kan iyaka ba da wasu daga ƙasashen waje za su iya shigowa suna aikata irin wannan al'amari, su tsallake kan iyakar kasa, wataƙila su ɓace? Jiha ce da ke daga tsakiya. Shin ta yaya ake samun jihar Kaduna kuma ɓangare guda ana maganar wannan hare-hare da ake kaiwa, walau ta jirgin kasa ko ta hanyar mota, wani datso ne da an dan wuri ne da an san shi, mafi yawan wurin nan yake abubuwan ke faruwa?
To, wato shi suna yin abin da ake kira guerrilla warfare, wato ko a matakin yaƙe-yaƙe a duniya gaba ɗaya, ba wai a Najeriya ba, duk inda wanda kake yaƙi da shi baka san waye ba, baka san ta ina zai bullo, baka san wani irin shiri yake da shi ba, to zai iya yi maka illa, zai iya cin galaba a kanka a kowane irin yanayi. Ba lalle ne sai ya zama ɗan ƙasan waje ba, ɗan cikin ƙasar ma zai iya yi maka. Amma ka gane wani abu da ake maganan wai ba da ƙasashen waje suke shigowa ba, to amma ai labarai masu ƙarfi masu inganci sun nuna cewa mafi yawancin ta'addancin nan da ake aiwatarwa, akwai haɗin bakin 'yan ƙasa, domin su suke gaya musu ma ga inda wuri kaza yake, ga za a samu kaza a wuri kaza, wane yana da kaza, ko su wane ne suke tafi a wuri kaza a lokaci kaza, a 'yan ƙasa kenan. Amma duk da haka akwai bayanai masu ingancin da suke nuna cewa akwai bakin haure da suke shigowa da ake haɗuwa da su ake aikata wannan abun, baya ga su 'yan ƙasa. Kuma sannan waɗanda ake hangen su ne suke aikata laifin, su ma a cikin 'yan ƙasan, su ma suna da haɗin gwiwa da waɗansu da suke ba su ƙarfin gwiwa. Zan maka misali, bindiga mai da ake kiranta AK-47 ɗin nan, ba na jin zaka same ta a ƙasa a lalace. In an ma bazar da ita, an wulakantar da ita, shine zaka same ta maybe a naira 500,000. Amma daga 500,000 zuwa sama zaka iya samun bindiga guda ɗaya. Amma sai zamanto zaka samu mutum 100 suna ɗauke da bindigogi 100, kowa daga cikinsu yana ɗauke da irinta. Sannan za ka same su suna da abin da ake kira magazine, wato wani ɗan kuri ne da ake saka su harsashen a ciki, da ake sakawa a jikin bindiga. Kowane magazine ɗaya na AK-47 yana ɗauke da harsashi guda 30. Za ka tadda kowanne daga cikin mutanen yana ɗauke da magazine guda uku, wato shi wannan kundin harsashin guda uku. In wannan ya ƙare zai juya ya sa wannan, wannan ya ƙare zai juya ya sa wannan. Sai ka tambayi kanka, ina ne mutumin da yake ɗauke da shi, mutumin da ake zargin a daji yake, bai ma san me yake yi ba, ina ya je nemo wancan bindigan duk tsadarta? Ɗaya kenan. Ina ya samo harsashen da yake shi kaɗai yana ɗauke da harsashi guda 90 kenan, domin yana ɗauke da magazine guda uku? Idan sun kai su 100, bindigogi 100, idan mutum 100 suna ɗauke da magazine uku uku, magazine nawa ne? Sannan mu jami'an tsaron mu da ake basu da suke shiga jiragen ƙasa na misali da aka sa su suke gadi, kowane ɗaya shi magazine nawa yake ɗauke da shi, wannan ɗan kundin ko kurin da yake ɗauke da wannan harsashen? Wannan abun tambaya ne. Su kaga kenan yiwuwar ka ce wai dan ba jihar Kaduna ba ta yi boda da wasu ƙasashen waje, boda da ƙasashen waje ba, amma ta yi boda da jihohin da suke da matsalolin tsaro mai inganci, kuma tana dajin Birnin Gwarin nan, in ka san cewa ya ɗauka shine har dajin Falgore, daji ne wanda yake zagaye, ya tafi har su Zamfara, Sokoto, Kebbi, duk ya tafi. So ana iya yin komi a cikin wannan yanayin, kuma kowa din ma da zai fito in ma daga wajen ne za su iya shigowa ta wannan hanyar har su zo Kaduna. Kuma kar ka manta, Kaduna ita ce cibiyar arewacin Najeriya, cibiyar siyasar arewacin Najeriya, cibiyar ilimin arewacin Najeriya. So don haka idan kai wa Kaduna illa, yana daidai da kayi wa arewacin Najeriya illa. Kuma mu ni dai in ka tambaye ni, zan ce wannan wani sabon tsari ne da aka bullo da shi saboda lalata tattalin arzikin arewacin Najeriya, lalata ilimi, yanayin ilimin arewacin Najeriya, da kuma mafi girman su harkar siyasa ce ta tunkaro kai a yanzu domin lalata tsarin siyasa da tunanin 'yan arewa, a hargitsa mu, a wargaza mu, a tsorata mu, ya zamanto domin Lokacin da in siyasa ta zo ya zamanto an ci galaba a kai, waɗannan za su iya zamanto.
Waye ya fito da wannan tsari kenan?
Waye zai iya sani? Su suka san yadda tsarin yake, domin ka duba abun, ai abin da yake nunawa kenan. Ka duba akai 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 ake kai wannan hare-haren. Sannan a cikin sati guda an kai hari a filin jirgin sama, bayan nan an kai wasu unguwanni duka cikin garin Kaduna nan. Daga lokacin da suka kai hari a filin jirgin sama, za ka ma yi tunanin menene ya ba su dama, ko me ya ba su tunanin, ko su waye suke musu tunani, ko suwa suke ba su shawara, ko suwa suke ingiza su domin su je filin jirgin sama. Sannan waye ya ba su shawaran cewa to tun da kun can an yi countering ɗinku, ku dawo hanyar jirgin ƙasa nan, duk da yake sun yi a baya. Wani abu ne mai ban tsoro. Again, bayan sun aiwatar da wancan attack, hari na ta'addanci a je a jirgin ƙasar nan, a yau har ila yau sun ƙara biyan, tunda sun san mutane babu jirgin ƙasa, za a koma bin hanyar mota. Labari mai ƙarfi ya zo, har ila yau sun ƙara tara hanyar Abuja zuwa Kaduna.
Da an kai mata hari ranar Monday da daddare ta gauce a kan hanya, wanda wani ɓangare ta jirgin ta ragargaje. Ko da hike a wannan za ta taimaka ma waɗanda abin ya same su, musamman domin su samu su iya yi wa kansu jinya.
Dakta, kaga rahoton wakilinmu da ya zaga a wurin da ake jinyar waɗanda wani al'amari ya shafa, da kuma alkawura da hukumomi suke yi na ci gaba da musamman waɗanda aka samu domin ba su kulawa da ya kamata na kiwon lafiyarsu. Dakta, wannan matsala ta daɗe, kuna ta ba da shawarwari. Daga cikin shawarwarin da kuka ba da a wancan lokaci cewa wannan abu ya riga ya yi zafi, a canza shugabannin hukumomin tsaro. Shugaban ƙasa ya canza su, an kawo sababbin hukumomin tsaro, har yanzu ana ci gaba da wannan korafi. Me ya kamata a yi nan gaba domin ganin wannan al'amari ya zo ya zama tarihi?
Idan ka tuna, kuma masu saurare sun tuna, ni a lokacin da mun ɗauki kusan shekara 2 kullum muna kira ga shugaban ƙasa sai ya canza tsofaffin shugabannin rundunonin tsaro, wato service chiefs kenan, musamman service chiefs na soja, Air Force, Navy, Army da Chief of Defense Staff. Kowa ya san, musamman ni dai na yi fice wajen kiraye-kiraye ta kafafen watsa labarai, rediyo, talabijin, social media da sauransu, akan a cire su a kawo su domin a kawo sabon tunani. Kuma ko da Allah ya kaddara shugaban kasa ya cire, abinda muka riƙa cewa shine waɗanda zai sa din kar ya ba su permanent position, ya sa su a matakin wata 6 as acting capacity, su wata 6 suna acting. Idan an ga sun cancanci a confirming ɗinsu bayan wata 6, sannan a confirming ɗinsu. In ba su cancanta ba bayan wata 6, a cire su a kawo wa'insu. Abin da yake da mahimmanci shine cin nasara akan matsalolin tsaro, ba wai wane ne yake kujera kaza ko wane ne yake kaza. A'a, ƙasar ta fi kowane individual mahimmanci, wato ta fi kowane mutum ɗaya da yake ko da wani irin mukami ne a mahimmanci. Don haka ba maganan a duba fuska ko a duba ido, a'a, in an dubi cancanta a yi. Unfortunately, shugaban kasa bai yi hakan ba. Da ya zo, bayan yawancin su bayan wata guda dukkan su sai aka yi confirming ɗinsu, suke riƙe da mukamin. Fine, ba mu da matsala da wannan for as long as za su yi abin da ya dace. Sun ɗauko matakai da ya nuna cewa za su yi aiki tukuru bakin gwargwado, suna yin abin da suka iya yi. Amma akwai wani shawara da muka bayar da sun ɗauko wannan sai suka yar. A koma a bi, kar kai tunanin dan an baka wannan kujeran kai tunanin dan kai kafi kowa sani ko kai tunanin kafi kowa iyawa ya sa ka riƙe wannan mukamin. A'a, Allah ne baka, kuma amana ce ta ƙasa ta kuma al'umma. Ku koma ga al'umma, ku je ku nemi shawarwari. Mun ba da shawarar a riƙa tarurruka da masu ruwa da tsaki akan harkokin tsaron kanshi da kuma al'umman da matsalolin tsaron yake fuskanta. A kira su a zauna a nemi shawarwari gare su. Kar a zama too technical akan abun, domin wannan is wato matsalar Najeriya ce da take buƙatar solution ɗin 'yan Najeriya. A tattara mutane zone by zone, state by state, in ya kama a yi magana da su, menene mafita ga wannan mutumin da yake da matsala, shi matsalar take fuskanta kai tsaye, shi take damu. In ka tambaye shi mafita, ya fi ka tunani da sanin hanyar da in an bi za a samu mafita. Sai ka ce yana da matsala, kai za ka yi mishi tunanin mafita bayan shi ke fuskantar matsalar, kuma shi ya san ta inda matsalar take fitowa. Ba za ka iya yin haka ba. That was why muka ba da shawarar cewa a riƙa yin stakeholders engagement, a riƙa tattaunawa, su shugabannin tsaron su gane cewa su servant ne na mutane, wato su bayin al'umma ne.
Kar su ɗauka dan suna zaune akan kujerun madafin iko su ɗauka su ne shugabanni, abin da suke so za su yi, ba za su saurari kowa ba. A'a, su kaddara cewa mukamin da suke riƙe da shi don al'umma aka ba su, don haka su bayan al'umma ne. Su zo ga wannan al'umman da suke wa bauta, su saurari matsalolinsu, kuma al'ummar su faɗa musu mafita ga wannan matsalolin. Su kuma su koma su je su tattara wannan bayanai, a baje shi a faifai, a dubi yadda za a bullo, yadda za a ci nasarori akan wannan. Wannan su ne irin shawarwarin da muka bayarwa, amma da yawanci ba sa ɗaukan shawarwarin, sai su tunanin su suka iya, su suka sani, kuma in ba abin da suka yi ba ne kowaye ma zai yi mai ko zai ba da shawara, ba za su ɗauka ba. Wasu su da za su ɗauki shawaran sai su riƙa nuna muku cewa ai abin da kuke ƙoƙarin ku gaya musu dama su sun san shi, suna ma tunani a kan shi, ga ma suna ma da mafita a kai. Maimakon su appreciating cewa an yi contributing ko an ba su shawara wanda za zama mafita, sai su nuna sun iya ko kuma sun sani. Wannan shine ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta ga shugabannin da muke da su a Najeriya. Idan ka tafi ƙasashen waje, shugabannin da suke zaune akan madafun iko ba sa kallon kansu a matsayin shugabanni, suna kallon kansu a matsayin bayin al'umma ne. Don haka sukan bi al'umman ne su je su saurari kokensu, su kuma nemi maslaha daga al'umman, kuma su ba su, sai ka ga an ci nasara. Akwai bambanci tsakanin basira, hankali da ilimi. Ba kowa Allah yake baya wa'annan abubuwa guda uku ba.
Dakta, ku masana tsaro kuna cewa tsaro na kowa ne. Mafi akasarin harkar tabbatar da tsaro, kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya dora shi ne a hannun gwamnatin tarayya wanda ke mallakin jami'an tsaro.
jami'an tsaro,
Bari mu duba matakai biyu da ke da matuƙar mahimmanci a gurguje, Dakta: gwamnatin jiha da kuma al'umma. Wanne irin gudunmuwa gwamnatin jiha za ta yi a karan kanta, ko da bata jira gwamnatin tarayya ba, domin ganin cewa wannan matsala?
Eh, abinda gwamnatin jiha za ta iya yi shine, shi ma mun ta ba da shawarwari a kai, ai creating cell, wato wani dan kuri, yan kuri da za a kirkira a matakin anguwanni. Kowace anguwa, in ka ga dama ma ka je a kowane akwati ka kirkiri wannan dan kuri din, wato wani dan cell ne wanda za ka tattara shugaban matasa, shugaban mata, mai faɗa a jin wannan anguwa. In akwai mai anguwa ka hada da shi, idan akwai fasto ka sa shi a ciki, idan akwai imam ka sa shi a ciki, masu ruwa da tsaki na wannan anguwan. Sai ka creating wani dan cell, sai zama maka information and intelligence gathering cell, wato inda za ka riƙa samun bayanai, tattaro bayanai na sirri a cikin anguwanni. In kai wannan, sai ka yi shi bottom top, daga ƙasa zuwa sama, a matakin anguwa, matakin lardi, matakin ƙaramar hukuma, har ya tafi matakin jiha. Ku ba da information daga sama ya sauka ƙasa, daga sama kuma information ya yi sama. Za a samu connectivity, interconnectivity, wato daidaituwar bayanai, ya tafi sama yawo ƙasa. Za ka tadda in akwai wata matsala, kafin ta faru daga can ƙasa, kai da kake sama za ka samu wannan labarin, sannan ka ɗauki mataki a kai. Idan ka ɗauka, information dissemination da kuma intelligence gathering, wannan wani abu ne wanda yake da mahimmanci akan harkar tsaro. In ba an mai da hankali akan wannan ba, za a samu matsala. Al'umma su yadda da cewa a tsaro harka ce ta kowane ɗan ƙasa, ba wai na gwamnati tarayya ko na jiha ko na ƙananan hukumomi kawai ba. A'a, harka ce da ta shafi kowa da kowa. Gwamnatin tarayya ta baiwa gwamnonin jihohi damar da za su riƙa damawa da su, su riƙa ba da instruction ga musamman ga kwamishinonin 'yan sanda da kuma daraktoci na State Security Service, in ya kama har da kwamandojin sojoji da suke jiha, su a samu kyakkyawar dangantaka. Gwamnatin jihohi su riƙa ba da gudunmuwa mai mahimmanci ga duk abin da su wa'annan jami'an tsaro suke buƙata domin yin aiki bakin gwargwado, banda idan wanda gwamnatin tarayya take ba su. Gwamnatin jiha ta samu kyakkyawan dangantaka tsakaninta da shugabanni, ba wai na siyasa ba, a shugabanni na mataki-mataki, kamar yadda wannan maganan, a samu kyakkyawan dangantaka tsakanin gwamnati da al'umma, gwamnatin jiha kenan. Haka kyakkyawan dangantaka tsakanin gwamnatin jiha da jami'an tsaron da suke zaune a cikin jiharta. Wannan zai taimaka wajen kawo maslaha. Amma most importantly, wato abin da ya fi muhimmanci shine a samu source, wato hanyar da za a riƙa bi ana samun bayanan sirri, ko bayanan sirrin nan masu inganci, wanda zai hana waɗanda suke tunanin aiwatarwa, a hana su su aiwatar, ba sai bayan aiwatar sannan zuwa fara tunanin harkar emergency intervention. A lokacin na zo a ce ana neman ya za a kai su asibiti, kamar yadda Yanzu wayanda suka jikkata an kai su asibiti, za a yi musu magani. Ko an yi musu magani, an riga an jikkata su, sun jikkata. Wannan tsoron zai kasance a tare da su har iya rayuwarsu. Wanda ya samu me yake kiran shi, tabo ko ciwo, wannan tabon zai kasance a jikin shi. Wanda ya rasu, iyalan shi za su har abada ba za su manta da wani al'amari ba. So kaga mataki ya kamata a ce an ɗauka na hana faruwar abun, ba sai ya faru sannan a zo a ce za a yi ba da relief ba.
To, mun gode ƙwarai, dakta, da gudunmawa a cikin shirin na wannan lokaci.
Ni ma na gode ƙwarai da
Dakta Awal Abdullahi kenan, ƙwararre a ɓangaren tsaro, da ya muna shirya akan ci gaba da hare-haren 'yan ta'adda akan al'umma, musamman akan wanda ya faru baya bayan nan na jirgin ƙasa da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna.